Tana gida kwana 2 babu inda take fita, ga nauyin cikinta ya dame ta, ga ma ga baki ɗaya. Zaune take ita kaɗai a gidan. Anti Salam sun fita da Usi siyayyar wasu daga cikin kayansa na lefe da yake siya tun a nan, saboda shi da Nuratu su gama daidaitawa tsakaninsu. Yana dawowa yake son a yi, idan son samu nema to haɗe aurensu da nasu Anti Salam, saboda daga shi har Nuratun kamar za su cinye juna saboda soyayya. Shi yasa ita ma yanzu Nuratun kamar ta haɗe Amatu saboda ƙauna, don sai yanzu take ƙara sanin muhimmancin Amatu a gurin Usi da irin tsananin ƙaunar junansu da ke tsakaninsu. Kallon wani TV program na likitoci take yi a CWTV. Hankalinta rabi na kan waya saboda tun safe take kiran wayarsa bata shiga, kuma shi ma tun daren jiya rabon da ya kira ta. Sake danna kiransa ta a karo na ba adadi, still bata shiga ba. Tana ƙoƙarin sake kira ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar su ta shigowa. Ta juyo tana kallon ƙofar da waya a hannunta. Suka ido biyu ita da shi, ta ɗan zaro ido tana kallon su tare da miƙewa tsaye tsaye, komai nata na bayyanar da mamakin ganinsa. Shi ko kallonta yake cikin kewa da soyayyar ta, ya tsayi da kallonsa kan cikinta da ya girma cikin wata free doguwar rigar masu ciki da ta saka, wadda bata kai ƙasa ba saboda kada ta takura ta. Ya ware mata hannu yana kallon fuskar ta ɗauke da boyayyen murmushi da gudun da bata san za ta iya ba. Ta yo kansa, ta faɗo jikinsa ta rungume, yana ɗan ɗaga ta sama cikin farin ciki da murna ta ce, "I love this surprise of your husband." Sauke ta tare da kama hannunta suka ƙarasa shigowa. Ta so karɓar luggage ɗinsa ya hana ta, suka nufi ɗakinsa ta fara gyarawa. Ɗakinsa ta fara gyarawa, yana taya ta suka gyara ɗakin, duk da babu abin da ya yar ƙura ce kawai. Wanka ya shiga, ta fita zuwa kicin ta haɗa masa abincin da zai ci. Cikin farin ciki ta fara dafa masa pasta da carrots, sai beef meat ta haɗo masa kan tray ta kawo masa har bedroom ɗinsa ya ci. Tana zaune tana tambayar su Modibo, wanda kamar ubansu ɗaya da Muhammad saboda suna ɗibar kamanni. Yana gama ta kwashe kayan ta maida, ta dawo ta zauna kan cinyarsa tana sake tambayar sa me yasa bai faɗa mata zai zo ba. Fuskarsa ya ɗora kan ta yana sauke ajiyar zuciya a ɓoye, yana kallon cikin idanuwanta da ita ma shi take kallo. Ya ɗora hannunsa kan cinyoyinta yana shafa cikin malalacin sauti ya ce, "Saboda ina son ganin farin cikin ba zata a kyakkyawar fuskar matana." Murmushin jin daɗi ta sake tana sake shigewa jikinsa a hankali tana ƙara tukwikwiye sa ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Ko a cikin barci Mahmud Zabira ya zo min farin ciki na bayyananne ne, bare ganinka a zahiri. So lovely husband, zuwan bazatanka ya tafi da zuciyan Amatullaki." Sake matso ta yi jikinsa yana shakar kamshin jikinta, ya shaƙi numfashinta da ke sauka kan fuskarsa saboda matsuwar da suka yi da juna. Ya ɗora bakinsa kan nata ya fara kissing ɗinta yana zame hannuwansa zuwa wuyan rigarta. Kuran Salamatu suka dawo da daddare guraren 9, ba ta tare da wata gajiya sosai saboda sun ɗan bibiya guraren hutawa sun shakata. Bata ga Amatin ba a falo, ta shige da kayan zuwa ɗakin Amatin inda sauran kayan lefen suke, nan ma bata ganta ba. Sai ta tunanin toilet, don haka ɗakin ta koma ta faɗa toilet, ita ma ta yi alwala ta zo za ta tada sallah. Ji shiru shiru ba motsin Amatu yasa ta fitowa tana zuwa kicin ta duba ko tana can. Ganin an yi sabon girki a kicin ɗin yasa ta bubbuɗewa tana duba. Ta fito falo ta nufi dining, tana ganin plates da kayan da aka yi amfani da su ta fahimci oga kwata-kwata ya taho kenan. Ta fito kicin tana kallon hanyar zuwa ɗakinsa da take tabbatar da shi ɗin ne ya zo. Ta wuce ɗaki tana cewa, "Na ji daɗin zuwanka, na samu yanzu na bi Usi next week idan zai je gida." Washe gari tana kwance cikin jikinsa tana bacci cikin nutsuwa saboda irin kyakkyawar rungumar da ya yi mata. Suna bacci, cikin baccin ta fara jin kamar ciwo ciwon mara na damunta, wanda ya sa ta buɗe idanun tana sake saurarawa abin da take ji. Sai ta ji da gaske ciwon mara yake. Ta yunkura za ta tashi zaune, ya buɗe idanunsa yana kallon ta. Yunkura ta tashi zaune, ta tashi shi ma yana ƙoƙarin ya ce, "Lafiya kuwa?" Kallon ta da sauri tana dafe ƙasan cikinta, a ɗan tsorace ta ce, "Ina ganin labour ne." Kasa ƙarasawa ta cikin tsananin azaba da firgici ta ce, "Hospital, hospital, take me." Duk a ruɗe take maganar a jujjuye ba tare da ta sani ba. Ganin hakan ya sa ya sauko gadon ya nufi wardrobe ya ɗauko shirt da wando ya saka cikin sauri tare da dawowa ya ɗauko mata riga kamata ya sanya mata. Suka fito tana sake dafe cikinta cikin azaba tana kiran sunan Allah da na Mahmud ɗin cikin ciwo. Jin dogon salati da ƙarfi ya sa Anti Salamatu fitowa daidai ƙarasowar su tsakiyar falon. A ɗan ruɗe ta kalle su tana mai da kallonta kan Amatin da take ta faman salati ba ƙaƙƙauta. Cikin mamaki ta ce, "Subhanallah, haihuwa ce ko me? Lafiya kuwa?"
Mu je asibiti kawai ya iya furtawa Anty Salamatu yana nufa ƙofar da matarsa. A gigice suka isa asibitin, musamman da ciwon ya taso mata gabaki ɗaya. Suna isa ruwan haihuwa na fashewa aka labor room da ita. Zama ya kan kujerun jira yana kashe wayarsa saboda baya buƙatan ko hayaniyar ringing waya. Suna zaune sai ga Usi shi ma ya iso, nan suka fara zaman jugum-jugum cikin zulumi na fargaba. Wannan zaman jiran da yake yi yau yana ɗaya daga cikin ranakun tsananinsa na rayuwa, saboda gabaki ɗaya jin yake kamar nutsuwarsa za ta bar jikinsa. Amma haka dai yake zaune shiru kamar ba wanda ke cikin tension ba. Usi da Anty Salamatu ne ke samun damar waya da 'yan gida suna jin yaya ko ta haihu. Zaman awa 3 suka cikin ta huɗu kafin Allah ya bata ikon haihuwar baby girl lafiyayya da ita, sai dai ba katuwa bace sosai, sai kuka take yi. Aka shirya ta aka miƙo wa family ita. Ya karɓe ta yana kallon ta cikin wata irin nutsatsiyar santa da ƙaunarta. Ya shafa ɗan ƙaramin kumatunta yana mata addu'o'i da murmushi akan fuskarsa ya ce, "The symbol of my love, Fatimatu Zahra Mahmud Jabera." Ai kuwa cikin farin ciki Anty Salamatu ita ma ta karɓi bebin tana kallon fuskar ta cike da murna ta ce, "Mahmud, wannan ya da yayyunta take kama." Mashi kawai ya saki, zuciyarsa na sake wanzuwa da farin ciki. Sai lokacin ya buɗe wayarsa da ake ta kira suka fara shigo, kira ya fara shigowa, ya fice yana amsawa. Yana dawowa ya tarar da an fito da Amatin an kai ta ɗakin huta. Ya shiga yana aika mata da wani irin kallon samun nutsuwa. Ya ƙarasa bakin gadonta ya zauna tare da ɗan rungumota, ya bata kiss a goshi ya ce, "Thank you." Murmushi ta saki tana ɗan hararsa ta ce, "Ba zan ƙara ba daga wannan." Dariya maganar ta bawa Anty Salamatu, ta kuwa rinka kyakyatawa dariya. Shi kuma wani guntun murmushi ya saki yana sake kissing hannunta da ke cikin nasa ba tare da ya ce komai ba. A can Najeriya kuwa, cikin Boss family ɗin haihuwar ta isa kunnen kowa, aka yi ta sanya alkhairi da yi wa Fatimatu Zahra addu'ar Allah ya raya akan sunna. Zara da aka yi wa takwara kuwarsa abin cewa ce saboda farin ciki, shi yasa ma ta ce za ta zo ta ga takwara da kanta. Kwananta ɗaya a asibiti suka sallamo ta suka dawo gida. Nan Anti Salamatu ta yi ta hidima da su ganin suna hutu, kuma gashi Ummi da Zara har da Nuratu sun ce za su zo, yasa yanke shawarar su dawo gida, bayan 30 days ne sai ta dawo. Kwana 5 da haihuwar suka dawo Najeriya, nan aka kacame da sabuwar murnar zuwansu. 'Yan barka suka fara sintiri, musamman aminanta su Maman Junior da kullum sai sun zo. Iyami ma kwana 2 ta jera tana zuwa, sai da aka suna tukunna suka samu sauƙin baƙi, sai a lokacin ta fara samun kanta. Yau satin su 3 da zuwa, tuni ta fara shirin komawa, musamman ganin yadda ogan ya fara shishshige mata. Tana son ta koma ta samu matakin ɗauka kafin wani abin ya sake shiga, saboda ta ga alamar son dawowa bakin aiki yake. Ana gobe za ta koma, ta fito falon ta zuwa sashen Anti Zara, sai ga su ta ci karo da su sun fito, ita da Mahmud ɗin yana ɗauke da Modibo hannunsa ɗaya kuma yana riƙe da Zaran. Sun ci ado cikin traditional attire. Sai murmushi suke ta ƙaraso suka haɗe, tana murmushi ta gaida Anti Zara tana cewa, "Fita za ku iya, amma ba daɗewa zan yi ba, gurin Umma zai aje ni." "Ok, to a da lafiya, ina gaida Umma, ban samu na zo na yi mata ban kwana ba." Kallonsa ta yi shi ma tana sauya kalar murmushinta zuwa na neman magana ta ce, "Take." Fuskar Fadima ya shafa yana gyara kai. Suna wucewa ta koma ciki ta karasa sauran packing ɗinta da bata yi ba. Washe gari Anti Zara ce ta kai su airport suka wuce, daga can ta wuce gidansu gurin Umma. Bayan dawowar su Grace da sati 2 ya koma, bayan sun ɗauki mai aiki da nanny, hakan sai ya taimaka mata sosai saboda samun damar mai da hankali ga karatunta. Rayuwa a hankali ta fara sauri. Fatima ta yi wayo sosai, tana cikin final exams ɗinta ta fahimci tana da wani cikin. Hankalinta ya tashi saboda Fatima bata isa yayi ba, don haka ta so cire cikin, sai gashi kamar wanda aka faɗawa yi mata zuwan bazata. Cikin sa'a kuwa kafin ya tafi sai da ya san yadda zaman cikin, wanda ya sa ma ya ɗaga komawarsa ya ƙara kwanaki. Sai da ta gama exam ɗinta a kai duk wata hidimar da za a yi, ta karɓi takardunta suka dawo Najeriya saboda shagulgulan bikin su Usi da aka fara, wanda aka haɗe da nasu Anti Salamatu. Don haka biki sosai ake a Zabira. Ko da ta isa ta faɗa cikin hidimar bikin gadan-gadan, saboda dama a matse ake ta iso saboda wasu abubuwan da ake son gudanarwa wanda suke buƙatar kasantuwarta Bikin usinta guda da kuma antinta Anti Salamatu. Ranar Asabar aka gama bikin amare, kowace ta tare gidanta. Anti Salamatu Zabira, ita kuma Nuratu cikin sabon ƙaton sabon gidanta da Usi ya gina musu wanda za su zauna tare da iyayensa. Ana kammala bikin ta yaye Fadima, wadda Anti Zara ce ta haɗa su ta yaye tare da Modibo, ta kwashe su suka koma gurin Umma, ta ce sun yi yayin can. Ganin Zara bata nan da zai tafiya, sai ta ce Zara bisa ta kuwa shirya bisa suka tafi Sudan. Satin su biyu suka dawo, Anti Zara ta karɓi miji. Daga nan zaman ya ɗore a haka cikin kwanciyar hankali. Ba hayaniya saboda kowace ta shafa wa kanta lafiya, saboda fitinar wani lokacin hana komai ma take yi, a tsaya guri ɗaya, a kasa gaba a kasa baya. Lokacin haihuwarta na yi ta haifi baby boy, aka saka masa sunan kawu, suna kiransa da Abba. Bayan haihuwarta da wata 6 Anti Salamatu ta haihu a hannunta a asibitin su, wadda Mahmud ya sake sauya mata tsari da girma. Ta fara aiki tun bayan haihuwar Abba, shi yasa ita ma ta karɓi haihuwar Anti Salamatu da ta samu baby girl. Ita ma bayan sunan Anti Salamatu da sati 2 Nuratu ta haihu, ita ma a hannunta ta samu mai sunan kawu Dr. Usman Kesale ya sa wa bebin. Fadima a hannun Anti Zara take, don haka ita Abba ne kawai gabanta. Muhammad ma tuni ya fara zama saurayi, yana gurin rabin ransa Ummi, wadda take jin safiya da sauran 'ya'yanta, don haka babu mai taɓa sa. Shi ma Abba yana isa yayi iya mice ta yi yayan, sannan MD ya sa ta a gaba akan sabon baby yake so. Tana jin ya fara faɗar haka ta so ɗaga hankalin, sai dai Anti Zara ta yi mata wa'azin dama ce Allah ya bata ta yi haihuwar ta huta, tun da gashi ita tana so amma bai bata ba. Kallonsa ta yi lokacin da ta fito daga toilet ɗaure da ƙaramin tawul da ko gama rufe ta bai yi ba, ta ƙaraso inda yake zaune yana aiki da laptop. Ta zauna kan cinyarsa tana yi kamar za ta saki tawul ɗin. Ta maraice murya ta ce, "Positive." Ɗagowa yana kallonta da fararen idanunsa yana mata kallon "Are you serious?" Ɗaga masa kai ta yi, ya yi saurin rungume ta yana zura hannunsa cikin tawul ɗin yana cewa, "Thank you, love." Alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Daga Zuciya. Da fatan abin da yake na ƙaruwa a cikin wannan littafi za mu yi amfani da shi, wanda yake na darasi za mu koya. Kar ku manta kuna danna mana subscribe da ƙararrawa. Talk Pretty Girl, na gode. Sai mun haɗu a cikin wani sabon littafin.